Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun ƙulli kashi na 20. Ya so mu wurga ido inda zai ga wayar Salma wadda take ɗauke da ɓoyayyen sirrin da baya fatan falasar shi a duniya. Wanda shine silar tunzura zuciyar shi har yayi abin da ya taɓa zaton zai yi shi ba, wato kisa. Sai dai me ko mai kama da wayar bai gani ba. Ya bincike ɗakin kaffa amma bai ga wayar ba. Ya dubi gawar Salma da jini ya soma biyowa ta hancinta. Ya soma lalube ta amma babu wata waya, babu dalilinta. Ya zaro tashi wayar ya soma kiran layinta amma sai ya ji wayar a kashe. Wannan shine an yi ba a yi ba, matuƙar bai ga wayar Salma ba, kuma wayar bata zo hannun shi ba. To duk daren daɗewa sai abin ɓoye ya fito fili. Ya sake duban gawar Salma inda ya yi da ya sanin saurin kashe ta ba tare da ya karɓe wayar daga hannunta ba. Zufa ta sake karyo mishi a karo na barkatai. Sai ya tuna matuƙar bai san inda dare ya yi mishi ba, to la shakka babban asiri zai tonu. In dai aka ritsa shi da gawar Salmar a gaban shi, to waye kashe ta? Shi ne ko da ba shi ɗin ba ne. Ba dan ya so ba ya yi nufin ficewa, duk da ya san rashin ganin wayar Salmar tamkar barin baya da ƙura ne. Amma dai tunda mai wayar ta bar duniya, ya kuma kira wayar ya ji ta a kashe, to abu ne mai matuƙar wahala sirrin da ke cikin wayar ya bayyana. Kasancewar ita da take da mallakin wayar da ta san cikin wayar ta mutu. Amma fa mallakar wayar a gare shi shine mafi goge sirrin da ke iya bayyana. Yana tsaka da zarga zaren tunani ya ji an ƙwanƙwaso ƙofar ɗakin. Ya yi dubur-dubur cikin ruɗewa. Buɗe min mana Salma. Ya jiyo muryar wani mutum na faɗa. Gaban shi ya sara. Me yasa bai tafi ba har ya ɗauki tsawon lokaci gashi ana shirin ritsa shi. Da sauri ya dabarar jan ƙafafun Salmar ya ja ta ki tamkar mushen kare. Ya nufi toilet ɗin cikin ɗakin da ita. Ya jawo ƙyauren toilet ɗin ya rufe. Kafin ya dawo bakin ƙofar yana shawarar ya buɗe ko kar ya buɗe. Aka ci gaba da buga ƙofar, wata zuciya ta ce mishi ya buɗe kawai. In ya so shi mai son a buɗe mishi ƙofar sai ka bar shi da taka sahun ɓarawo. Ko da za ta tonu to shine zai zama abin tuhuma. Kawai sai ya shahadar buɗewa, sai dai kaɗan ya rage ya saki fitsari a wandon shi saboda wanda idon shi ya gani. Wa zai gani? Yusuf ne abokin shi, shi ma Yusuf ɗin ya kaɗu da ganin Jabir ɗin a cikin ɗakin Salmar. Baki buɗe yake kallon Jabir ɗin. A'a, abokina kai ne a nan? Ashe dai abokin nawa ka gano hanyar jin nayis. Ya faɗa yana ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. Ina Salmar take? Jabir da ya mutuwar tsaye, wutar shi ta ɗauki, ya kasa magana. Wai ina Salmar? Asma ta ce min ta bar mata saƙona, shine na zo in karɓa. Ashe kana tsaka da jin nayis. Kai, da na sani ban zo a yanzu ba wallahi. Jabir ya ƙarfin halin yin magana. Kaga Yusuf, zo mu je in ya so ka zo gobe ka karɓi saƙon naka. Ya ce ina? Abokina ai sai na jira ta dawo ko da ba ta nan. Baka san girman saƙon ba ne. Kaga Yusuf, da akwai matsala ne. Rayuwar mu a nan, ka zo mu bar nan gurin, ka zo mu wuce kawai. Yusuf ya bushe da dariya. Kai abokina, wallahi dai kai matsoraci ne. Babu wata matsala. Na san abin da kake gudu, kar wani ya ganka a ɗakin karuwa. To a yanzu babu wanda ya isa, babu wanda kuma baya jin nice. Sai fa wanda bai samu dama ba. Ni ma ɗin da ka ganni fa, saƙon da Salman ta baka ne shine ya kawo ni. Amma ina son mutum mai iya taku da sanin hannun shi a harkar. Da kuma yin basaja, lamarin 'yan sa ido ne babu daɗi. Tamkar ya fasa kuka yake ji saboda rashin fahimtar da Yusuf bai yi mishi ba. Ya kuma san idan ya tafi ya bar shi, Yusuf ɗin har asiri ya tonu, to babu ko shakka sunan shi ne sahun farko da zai fito. Da dai wani ne ba Yusuf ɗin ba, to sunan shi ba zai fito ba, tunda ba a san shi ba. Amma ga Yusuf ɗin zai zamo ɗaya wai makafi sun yi dare. Don haka ya samu jan Yusuf ɗin da ƙarfi har suka fice. Gidan na cikin mota suka wuce, inda shi Yusuf ɗin ya bar motar shi a ƙofar gidan su Salman, wanda ya zama na irin ta masu zaman kansu. Yusuf ya dube shi. Wai me kake nufi da Jabir? Na fa ce maka saƙo zan amsa. Ko dan ka ganni ka fasa jin nice ɗin. To me riba ta idan na faɗi na ganka a ɗakin karuwa? Kar ka manta ni ba fa harka ta ce. Jabir dai bai tanka mishi ba har suka iso gida, inda ya danna wa ƙofar gidan sakata. Dan ma kar Yusuf ɗin ya ce zai fita.
Yusuf ya bi shi da kallon mamaki. Wai kana tsaron ko Salman za ta biyo ka ne? Ni fa ban san ranar da za ka waye ba, Jabir. Ga ka dai a fuska kamar kwamfuta saboda wayewa, amma kwanyar ka san ba ta ja. Jabir dai bai tanka mishi ba. Ya kwanta abin shi yana sakar zuci tare da fargaba mai tsanani. Wai yau shi ne ya yi kisan kai. Ya nisa a duniyar tunani inda Yusuf ke ta zuba, amma baya fahimtar abin da yake cewa. Har ta kai ya daina jiwa hayagagar Yusuf ɗin alamar ya yi barci. Shi ko da ɗimuwa barci bai ziyarci zuciyar shi ba, bai ziyarce shi ba. Haka ya kwana yana sakar zuci, zulumi da fargabar abin da zai kai ya dawo. Har gari ya waye inda suka yi shirin ficewa aiki. Yusuf ya dube shi ya ja tsaki. Yanzu ga shi ka za mini, sai na je na ɗauko motata a gidan su Salma. A a a, ka bari mu je a tawo motar mana, cewar Jabir. A'a, ka je kawai, sai na je ko don karɓo saƙona. Ya saka ya ficewar shi zuwa gidan su Salmar. Inda Jabir ya raka shi da ido yana jin tamkar ya hana shi zuwa gidan su Salmar saboda tsoro. Wannan kenan.
Kai Lubna, sai yau kika tuna da ni?
Lubna ta yamutsa fuska.
Yau ɗin ma ba tunawa na yi da ke ba, Hauwa kulun majadan. Katin ɗaurin aure na na kawo miki.
Hauwa ta dube ta.
To, Allah ya sa a yi da mu. To, amin idan da gaske kike.
Ta zuke jakarta ta zaro kati ta mika mata. Ta karɓa tana karantawa ta miƙe a tsorace tana duban Lubna.
Baharu, wanne Baharin Lubna, ba dai mijina ba. Ta ce, a? Tuna dai baiwar Allah. Bahar ai ba mijinki ba ne, ko kin manta ya sake ki? To bari in tuna miki idan ma kin manta. Bahar ai ya sake ki, kin ga kenan kuskure ne babba danganta kanki da Baharu. A yanzu ni ce wadda zan faɗi cewar Baharu nawa ne, ba ma tun yau ba, a'a, tun a daren jiya, ba yau ba. Amma kar ki damu, ina nan ina yi miki ƙoƙarin ya maido ki da aurenki, don na yi nufin na yi miki adalci. Don ba zai yiwu in yi aure ke kuma kina bazawara ba. Amma fa hakan zai yiwu ne idan har kin bar min filin yadda zan sakata na wala madam. Duk abin da kika gani ki yi shiru, ko ma ki kau da kanki. Gujewa hakan zai iya kai mu ga yin mutuwar kasko. Ko ma in bankaɗo sirrin da na ɓoye, don haka idan har kunne ya ji to jiki ya tsira. Aurena kuma da Bahari kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido.
Ta miƙe da shirin tafiya, Hauwa ta yi saurin riƙo hannunta.
Jima na ƙawata, ban yi zaton haka daga gare ki ba, amma no wahala. Matashiyar dai ɗaya ce, kin san ina yin nasara akan raba auren da Bahari zai yi, ko? To a wannan karan ba Bahari ne zai kwanta ciwo ba, ke ce da kanki, har sai kin furta da bakinki cewar Baharin ya sake ki. Idan ko kika nace da son auren, to abu ne mai sauƙi da za ki tsinci kanki. Bai wuce ki waye gare ki ganki kin koma karya ba. Don haka ina yi miki fatan alheri. Allah ya sa gidanki ne, za ki gane cewa saboda ciwo na na siyi boka. Ki je abinki kawai ƙawata. Hawa fa, ai ta fi ƙarfin kishiya, kuskure ɗaya tak aka iya mata wanda zai jefa mutum a kogin nadama.
Ganin yadda Lubna ta firgita da jin kalaman da ta mata akan ƙawar tata, ya sa Hauwa ta bushe da dariya.
Kai amarsu ta ango, zan ga ta inda za a ci amarcin, sai dai ko a gadon asibiti.
Zufa ta karyo Lubna, ta ja kafa jiki a mace ta bar gidan tana zulumin abin da zai faru idan an ɗaura auren. Wannan kenan. Yusuf ya iso ƙofar gidan su Salma don ɗaukar motar shi da karɓar saƙon da Asma ta bayar a bashi. Sai dai me, ƙofar gidan cike da mutane da 'yan sanda, gaban shi ya sara da ƙarfi don ya san babu lafiya. Ya tunkari dandazon mutanen inda ya ji wata mai kaifin murya tana faɗin,
"Yawa gashi nan, shi ne mai wacce motar."
Kafin ya juya ya ga wanda take nuna a matsayin mai mota, sai kawai ya ga 'yan sanda a gaban shi tare da ya mishi nuni da anka. A kiɗime ya dube su, lafiya? Idan mun je za ka ji abin da kenan. Can ya hango a sama tana tahowa idan ta ɗauke da ruwan hawaye.
Ah, wai Yusuf kai ake zargi da kisan Salma?
Ya zaro ido. Ah, wata Salmar kenan, wata Salma aka kashe?
Salma da ya ƙawata, Ita ce aka tsinci gawarta a toilet. Shine Zakiya ta ce ta ga wanda ya shigo ɗakinta, ashe kai ne ka shigo.
Tabbas na shigo karɓar saƙon da kika ce kin bata, sai dai ban iske ta ba. Yayi shiru yana tunanin Jabir ɗin da ya iske a ɗakin, har ma yana faɗa mishi su tafi da akwai matsala. Ya shiga zurfaffen tunani, yaya abin yake? 'Yan sandan suka katse mishi tunani ta hanyar buga mishi ankwa, suka jefa shi a motarsu anti-crime. Suka nufi police station da shi. Bincike mai tsanani inda ya gano shi ake tuhuma da kisan Salma. Ko ma in ce zargin ganin ana son a ɗora mishi laifin da bai ji ba bai gani ba. Ya sa ya kwashe komai akan iske Jabir ɗin da ya yi a ɗakin, har ma yana sanar da shi su bar wurin da akwai matsala. Hakan da ya faɗa musu ya sa suka buƙaci ganawa da Jabir ɗin. Yusuf ya zaro wayar shi ya kira Jabir. Ganin shigowar wayar Yusuf ɗin ya haifar mishi da ruɗaɗɗen tunani mai tsanani. Ya ɗaga wayar, muryar na rawa. Jabir, ko ka samu labarin mutuwar Salma a yau? A'a, ban samu ba. Waye ya faɗa maka ta mutu? Na zo ɗaukar motata. Kawai wata ta ce ni ne na kashe Salmar. Yanzu haka gani a police station a Afafa. Don haka ka zo ka faɗa wa 'yan sanda yadda abin yake. Ni dai na faɗa musu kai na iske a ɗakin nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya furta domin sanin asirin shi ya gama tonuwa. Tunda har Yusuf ɗin ya faɗi shi ya iske a ɗakin Salmar. Ya yi ƙarfin halin karɓe maganar shi da take neman tafiya hutu. To gani nan zuwa, ya faɗa a sanye. Zufa ta karyo mishi tamkar an sheƙa mishi ruwa. Ba komai yake tunawa ba face Hindu da mimin shi da Haidar. Don ya san tabbas idan bincike ya bincike za a gano shi ne ya kashe Salmar. To na irin hukunci za a yanke mishi? Nadama da dana sani ya yi su sama da shurin masaki.
Allah kana gani, ka kawo mini sauƙi don isar annabi da Alkur'ani.
Ya miƙe da shirin zuwa station ɗin. Cikin tashin hankali matuƙa. Wayarsa ta ɗauki tsuwa, ya zaro ta inda ya arba da lambar Hajja. Da sauri ya ɗaga, tamkar zai fasa kuka, inda ya ji Hajjar na kuka. Ya ƙara tsunduma a cikin tashin hankali.
Hajja, me ke faruwa?
Ya faɗa yana fatan ya ji abin da ya sa ta kuka.
Ka zo maza Jabir, babu lafiya. An kuma sace Hindu. Ni wannan musiba da me ta yi kama? Ka zo don Allah. Ga yaran nan sun ishe ni da kukan su mominsu.
Kaɗan ya rage wayar ta suɓuto daga hannun shi. Yaushe aka sace Hindun, Hajja?
Kai dai ka zo da sauri Jabir, babu lokacin da za mu yi wannan maganar yanzu.
Ɗit ya katse wayar ya raf. Ya koma kan kujera ya zauna, yana mai da numfashi kafin hawaye su biyo ta idanun shi. Da sauri ya tashi ya haɗa kayan shi, ya fito da sauri ya dubi Jessica sakatariyar shi.
Zan wuce gida Jessica, sai na dawo zan je in sanar da oga. Wani uzuri da ya taso mini da gaggawa.
Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya yi gaba. Fatan shi ya iso gida, ya san abin da ya ga wanda ya sace mishi Hindu. Ya ɗauko mota inda yake ta sanya buɗe ido, ya gan shi a gida. Don haka ya soma gudu ba na wasa ba. A can kuma station ɗin suna jiran shi. Jin shirin ya yi yawa, Jabir ɗin bai iso ba, ya sa aka haɗa Yusuf da wasu 'yan sandan don su tafi da shi. Suka iso ofis ɗin, inda Jessica ta faɗa musu ya tafi gida saboda wani uzuri na gaggawa da ya taso mishi. Yusuf ya shiru yana nazarin wannan abu, inda ɗan sanda ɗaya ya ce,
Wato ya gudu kenan ko? Ko shakka ba na yi, wannan Jabir ɗin shi ne ya kashe wannan yarinyar, saboda ya ji asirin shi zai tonu. Shi ne ya gudu? To ku zo mu je mu sanar da DPO. In ya so sai mu bi shi har can gidan nasu. Duk ma inda ya shiga sai mun gano shi.
Suka juya zuwa station inda suka sanar da DPO cewar Jabir ɗin ya gudu. A take ya ba su mota don su je duk inda ya shiga su kamo shi. Don haka aka tafi da Yusuf don ya yi musu jagora. Wannan kenan. Yadda Jabir yake sheƙa gudu tamkar zai tashi sama, shi zai tabbatar maka da babu lafiya.
Gudu yake na fitar hankali, shi kanshi bai san inda yake jefa motar ba. Kwanyan ƙarshe ba ta iya tantance abin da yake zuwa da wanda yake dawowa, saboda tsabar rudani da yake ciki. Hawaye kuma sai Zariya yake yi a fuskar shi, baya iya tuna abu ɗaya da ya kamata ya yi ko wani ya yi mishi. Abu ɗaya yake maimaitawa shine, waye yake mishi wasa da rayuwa, waye yake ɗauke mishi Hindu, waye, waye? Amsar da ta kasa zuwa kenan, ta kuma kasa samuwa. Shi kanshi bai san yadda aka yi isa ƙofar gidan Hajja ba. Ba zai iya tuna hanyar da ya biyo ba, ya zo gida. Abu ɗaya ya iya sani shine Allah ne kurum ya kawo shi gida lafiya. Ya ɓalle murfin motar shi ya fito, bai yi tunanin rufewa ba, ya nosa cikin gidan. Inda ya siyo kukan Mimi da Haidar. Ko da yaran suka gan shi sai suka rugo da gudu gare shi. Ya dakata yana kallon yadda suka fita hayyacinsu. Idansa har ya kumbura, ya haɗe su ya rungume, inda hawaye ya ci gaba da fitowa daga idanuwansa.
Dadi, Dodo ya ɗauke mana mami, ya tafi da ita.
Cewar Mimi. Ya zuba mata ido yana son fassara abin da Mimi ta ce. A take ya gano manufarta, wato fuskar Max, wato fuskar roba kenan take nufi da Dodo. Azima ta dube shi.
Sani da zuwa yaya.
Yau Azima, ina Hajja?
Ta je gidan su Hindi ta sanar da mahaifinta abin da ke faruwa saboda a san abin yi kafin ka zo.
Bai san abin da ya sa gaban shi yake faɗuwa ba, ko da yake ba zai wuce zuwan Hajja gidan su Hindun ba, saboda ya san yadda babanta baya son shi. Ya san komai zai iya biyo baya. Ya miƙe.
Bari in je in kai report ofishin 'yan sanda da kafafen yaɗa labarai kafin in zo mu san ta inda za mu fara.
Mimi ta liƙe mishi, shi ma Haidar ya maƙale mishi. Bisa dole ya kwashe su, ya zuba su a mota suka tafi. Inda ya yi rama tamkar ya yi jinyar shekara saboda tashin hankalin da yake ciki. Wannan kenan. Hajja ta isa gidan su Hindu tana share hawaye. Hajjiyar su Hindun ta tarbe ta cikin zulumi.
Waye mutu? Hajja lafiya? Hajiya babu lafiya, wallahi babu lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa? Hajiya Hindu aka kuma sacewa. Ta dafa ƙirji. Na shiga uku yaushe? Jiya da daddare. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ajirni fi masibati. Haza wa kalifni khairan minha.
Ta zaro wayarta.
Bari in kira babanta in sanar da shi.
Ta kira wayar ta sanar da shi. Ya yi shiru kamar ba zai tanka ba, saboda ya juya wa Hindu baya da duk abin da ya shafe ta. Sai kuma ya tuno Hindu soyayyarta daban take da sauran 'ya'yan. Hakan kuma dama ce da zai wulaƙanta Jabir wulakancin da zai raba shi da auren Hindu. Kuma ya yi mishi sanadiyar baƙin cikin da zai mutu tun wa'adin shi bai yi ba. Don haka ya ce wa Hajiyar to gashi nan zuwa gidan. Hajja ta miƙe da shirin dawowa gida saboda ta bar su Mimi suna ta rasgar kuka. Suka yi sallama da Hajiyar ta taho gida. Shi ko Alhaji Aliyu Baba Hindu da motar 'yan sanda ya taho kai tsaye gidan su Hajja ya nufa. Daidai da isowar Hajjan, sai jin jiniyar motar 'yan sanda. Da yake hankalinta ba a kwance yake ba, bata ma kula da su ba, ta shiga gida abinta. Inda Azima ta zo take sanar da ita zuwan yaya Jabir ɗin, har ma ya ɗauki Mimi da Haidar ya tafi kai report tare da su. Hajja ta goge hawaye.
Kai wannan masifa da me ta yi kama. Ban san abin da ya sa ake son tada mana zaune tsaye ba. Allah ka tona mana asirin mai son ganin tashin hankalinmu ba tare da ya tausaya mana ba.
Sallamar baban Hindu shi ya katse Hajja ta amsa sallamar, ya shigo fuska babu sassauci.
A'a, sani da zuwa Alhaji.
In ji Hajjar, bai amsa sallamar tata ba. Ya ɗora da batun shi. A gaskiya na sha mamakin iyaye irinku da ba sa bibiyar abin da 'ya'yansu suke yi saboda zarmewa da haɗamar zuciya da kuma san abin duniya. Idan ku ya rufe muku bakunanku, ba ku hango abin da zai je ya dawo. Sai da na ce ɗanku matsafi ne, aka ƙaryata ni. Ni na san babu mai neman rayuwar Hindu in ba Jabir ba. Don haka zan yi abin da zai zama jan kunne ga Jabir har ya faɗi gaskiyar nufin shi akan Hindu. Wallahi ba zan yarda ba. Don haka ne na taho da 'yan sanda za su tafi da ke kafin Jabir ɗin ya bayyana. In ji inda ya kai Hindu da dalilin shi na neman ranta don neman duniya.
Baki buɗe Hajji take kallon baban Hindu. Kafin ta soma, kuma kafin ta samu abin cewa, ta ga 'yan sanda sun shigo cikin gidan, ɗaya daga cikin su ke nuna wa Hajjar Onka. Mu haɗa kashi na 21.